Assalamu alaikum. Wannan saƙon gaggawa ne ga masu cika tsarin N-Power. In ba ku mana subscribing ba, ku mana subscribing, ku danna ƙararrawa. Mutane da dama suna biyo mu a cikin shafinmu na WhatsApp private kenan. Suna tambayar mu akan cewa yaya za su yi su kalli sunan su da suka buɗe account da shi na banki da kuma date of birth da suka sa a cikin buɗe account ɗin. To amma yanzu sun manta yadda suka yi. To yanzu in Allah da akwai hanyoyi da dama wadda za mu nuna muku wadda za ku kalli BVN ɗinku, za ku kalli date of birth naku, za ku kalli sunan da kuka buɗe a cikin account ɗinku. In Allah yarda. Amma akwai wajen da sai ka sa BVN ɗinka. Kuma in za ka yi, ka tabbatar kar ka yi da SIM ɗin da SIM card ɗin da ka buɗe account da shi. Number da ka sa kenan aka buɗe ma account da kake jin alert ko wani abu. A'a, ka samu wani SIM daban da shi kamar za ka yi register. To kamar za ka yi register sabo. To za ka bi procedures, ka sa, ka sa, ka sa, amma ka tabbatar kar ku yi amfani da number wayan da kuka yi amfani da shi na bankin ku. Ku nemi wani SIM daban ku gwada a wata waya daban. Za ku kalli komai ku insha Allahu. Kuma ba tare da sai kun je banki ba, saboda mutane da dama yanzu hankalinsu ya tashi, za su je banki layi layi layi. Don Allah da yanzu za mu nuna muku yadda za ku yi abun nan cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba.